Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai tarin albarka, Chroma Jet Explorer. Mun yi alƙawarin cewa zai magana akan OOP, Object Oriented Programming Pillars in Python. Na yi rubutu mai tsawo akan haka, akan OOP a cikin Medium channel nawa. Zan sauke a link ɗin a cikin YouTube ɗina, yadda a section ɗin description, yadda idan ka shiga za ka iya koma, zai kai ka ainihin matsayin a Medium ɗina in za ka ƙara samun ƙarin bayani dangane da OOP. Nan bayanin zan yi akan OOP taƙaice ne. Abin da za mu ɗauka a nan cikin Object Oriented Programming Pillars, akwai wasu pillars guda uku wanda su za mu yi ta kinkiya kansu, su ne za yi magana kansu, amma abu ɗaya zan yi magana kan shi a yanzu. In ta kama zan ɗauki sauran in yi magana kansu. Na farko akwai inheritance, sannan na biyu akwai encapsulation, sannan na uku akwai polymorphism. Akwai polymorphism, yes, polymorphism. Kwara uku kenan. Kwara uku su ne guda pillars ɗin za mu lura da su. Wa'annan inda za ka yi amfani da OOP kai, dole sai ka lura da wa'annan pillars guda uku. Bayanin inheritance, kowa ya san inheritance shine kamar gado. Duk wanda ka sani yana son ya samu wanda zai gaje shi. Uba yana son ya samu wanda zai gaje cikin 'ya'yan shi, sannan ɗa yana son ya gaji uban shi. So a cikin Python akwai gado, akwai inheritance, shine ya kawo inheritance. Sannan akwai encapsulation, saboda shi encapsulation shine ainihin za ka iya protecting ɗin privacy naka wanda baka buƙata wani ya shiga cikin shi. Kai ne kake da gida, a cikin storeroom ɗinka ko bedroom ɗinka akwai waɗanda baka son shiga cikin shi, ba kowa za ka jawo ya shiga ba. To misalin da zan baka kawai kenan akan encapsulation. Zan in zo kan shi, Allah ya sa za mu tutorial kan shi, za mu widen ɗin shi. Sannan akwai polymorphism. Shi polymorphism shine kamar child class ne, child class na me? Na inheritance ɗin da ya samu daga ainihin parent nashi. Akwai parent, sannan akwai child class, wato ainihin a child ɗin yadda wanda ya wa'anda suka yi inheritance daga ainihin shi iyaye. To misalin zan baku na a taƙaice, saboda na ce na dogon, saboda wani abu ne wanda ke buƙatar lecture sosai kafin mutum ya fahimci wannan OOP ɗin, Object Oriented Programming Pillars. To wannan ga pillars ƙwara uku na ba da. Abinda misali na farko wanda zan yi magana akan inheritance, da ba ku misalin inheritance. Zan shiga cikin ainihin editor ta, na yi editing ɗin misali wani code wanda zai ba mu misali dangane da inheritance, mu ga yadda ake gado a cikin Python. Sannan kafin mu shiga cikin editor, abin da son ƙara bayani shine a kowane abu da kuke gani yana da attribute nashi. Misali, waya da take hannunka yanzu, kai mai kallo, tana da ainihin attribute nata. To wannan attribute nata shine ainihin class ɗinta. Idan muka ɗauki misali aka ce waya, me attribute ɗin waya? Na farko akwai brand name nata, sannan akwai price ɗinta, sannan akwai video call, tana da video call, akwai recharge battery, sannan akwai installing apps wanda ake sa mata, yadda ya kai installing ɗin apps, kowane irin application. To da yawa tana da attributes. To wani attribute shine ainihin class ɗinta. To kowane abu ka sani yana da class class. Misali ka kawo, mu ɗauki abu mai rai, misali ɗauki kaza. Kaza tana da class ɗinta, saboda class ɗin kaza idan ka kawo shi, ainihin attribute ɗinta dami dami take da shi, kalar ta kaza, ƙahuwan ta kaza, ya faɗinta yake, ya tsawonta yake, ya idanunta nawa kaza. Wannan shine ainihin class. To shi yasa idan ka lura komai da class ɗin shi, duk abin da ka sa ka kawo a Python, za ka yi mention ɗin class ɗin shi, za ka yi mention ɗin class ɗin shi, shine za ka yi define ɗin shi a ainihin mai function. Kai define, na ce maka you must define before function. Sai ka yi define ɗin abu, sannan sai ka kira function ɗin shi. To wannan OOP shi yanzu nuna ma za a kai ka dinga sa class ɗin abu a Python. Akwai amfani shi sosai.
Amma za mu magana akan amfanin shi, saboda abin da sa ban su widen din wasu abubuwan, saboda kasantuwa akwai masu master class wanda muke da su. To shi yasa in takaita wasu abubuwa, sai dai in yi kawai haka nan. To yadda na baku misali dangane da ainihin class na waya, bari mu shiga cikin ainihin editor mu, sai mu ɗauko, mu ɗauki misali guda ɗaya magana akan inheritance. Sannan in Allah ya sa a next video muna yin magana akan encapsulation da shi kuma polymorphism insha Allah. Mu shiga cikin editor mu ga ya za ta kaya. Da gani mun shigo cikin ainihin editor mu, muka lura mun yi class na phone. Wannan shine class na phone. Idan za mu ƙara tunawa, mun yi function, sannan mun yi variable. Za ku ga dukkansu za su yi appearing a nan wurin. Idan kuka lura sosai, ga class na phone ɗin, shine ainihin a function ɗin. Sannan sai div, mun yi bayani kan me div take nufi. Sai muka yi amfani da double underscore, gashi nan. Sai init ɗin nan, wato init, wato shi wannan shi magic method ne, shi ake ce ma magic method. Ana amfani da shi ne a wurin ainihin OOP ɗin nan, OOP ɗin nan wanda muke tutorial kan shi, ana amfani da shi ne a nan gurin. Sannan shi wannan kalmar da ke gani ba kwara ɗaya ba ce ba, suna da yawa wanda ake amfani da su a object oriented programming. Suna da yawa wanda ake amfani da su a object oriented programming. Akwai name, akwai menene, suna nan da yawa. To amma zan rubutu akan Medium ina, zan kawo su gaba ɗayansu. Su ne ake ce ma a magic method. Haka ake rubuta su. Za ka gansu da wannan a ainihin double underscore ɗin, za ka gansu an sa su a tsakiya. To wannan shine ainihin function ɗin. In kuka lura, a parameter namu mun yi rubutu, amma a class ɗin na sama, ainihin class na me da muka ce class phone, sai parameter ɗinmu ta zama empty, sai muka sauke muka sa div. Wannan ainihin double score da muka yi da init ɗin nan shine ainihin a function ɗin. Sai muka buɗe parameter, abin da muka yi parenthesis, afwan, sai muka buɗe parenthesis. A parenthesis ɗin sai muka sa me? Sai muka sa self brand. Idan muka lura cewa a phone, na ce muku a class na phone muna da brand, sannan muna da price. To a nan ba mu ɗauka, muka ɗauki ƙwara uku. Sannan akwai network, duk waya tana amfani da su kuma akwai su. To wannan self ɗin dole ka kira shi self, muka kuma sai brand, kuma sai price, kuma sai network. To idan ka kira self ɗinka, sai ka sa dukkan abin da za ka sa a ƙarƙashin menene abin da ka rubuta class ɗin, gasu nan: brand, price, network. Sai self brand equal what? Equals brand. Shi self brand is a variable, is what? Is brand. Then self price is a variable, then what? Price. Self network. Kowane kun ga mun ɗauko abin da ke a cikin parenthesis ɗin, ainihin parameter namu, sai muka ɗauko kowane muka sauke shi matsayin mai variable, sai muka sa network ga can kowane. A deep recharge is what? Self. To don ka bi a hankali, gashi nan. Sai mai print, sai muka ce print. Wannan za ka yi sa ma print ɗin da abin haka nan ba. Wannan is my own wish, ya danganta da menene za ka kawo. In kai practice ɗin shi, za ka ga yadda za ka dinga kawo wasu. Sai wannan example ne, sai print electric ayomi. Sai my phone is equal to phone. What is the phone? Apple. Apple ɗin ainihin 800 T-Mobile. Print my phone. To idan muka ce da wannan, kun ga mun ɗauko ainihin brand ɗinta, sannan mun ɗauko ainihin sunan waye, sannan mun ɗauko ainihin brand nata nan mun sa a Apple, sannan muka sa ainihin ita kanta waya, saboda za ka ga waya tana ɗauke da abubuwa da yawa a cikinta. To in kana son ka iya gane ainihin abin ɗin wayarka, idan ka ɗauko su kai class ɗin abubuwa ka sa su, to za ta baka ainihin wace iri ce wayarka. To idan muka play ɗin shi a haka yanzu, za mu gani. Kun ga abin ta ce mana main phone object at. Kun ga ainihin object ɗinta Amsa da ta bamu, wanda shine ainihin wannan, mun gano ainihin class na wannan wayar da muka sa. To, ana wannan misalin da za mu ɗauko misali kamar da ya ce muku dabba, mu ɗauki class ɗinta mu ɗora, za ta iya nuna mana, Python zai iya nuna mana kalarta, ya nuna mana ya take da sauransu. Duk abin da ka sa zai iya nuna maka shi. To, wannan kun ga ainihin shi number, ainihin number wai ba wai phone number ɗinta ba, ainihin kowace number tana da ainihin serial number nata. To, shine ainihin object ɗinta at gashi nan ya bamu main phone object ɗinta gashi nan. To, wannan shine ainihin class na misali da muka ɗauka under OOP. Under OOP shine ainihin wannan misali da muka ɗauka. Gashi nan kuma gani ya ba mu amsa, wato object oriented program. To, mun ɗauki pillars guda ɗaya, mun ce yana da pillars. Wannan shine ainihin misali da ba ku taƙaice na inheritance, wato ainihin inheritance na ainihin kawai yadda za ka gano class ɗin abu. To, amma a ƙarƙashin wannan ɗin, idan muka zo ainihin encapsulation, za mu iya gano ya za a kai protecting ɗin ainihin information ɗinka. A wannan guna muna nan za mu ɗauko ainihin misali na banki, class ɗin banki. In ka cikin kuɗi, ga yadda zai baka, ga yadda zai baka da sauransu. To, a nan ne za mu iya ɗora ainihin a encapsulation, sannan mu sa kuma ainihin polymorphism. To, a nan dukkan su za su yi amfani ne, za ka yi protecting ɗin ainihin a privacy naka, sannan da yadda za ka yi amfani da shi. To, wannan shine ainihin misali zan iya baku kaɗai a cikin object oriented programming pillars. Na ce muku kada ku manta, ƙarin bayani kuna iya diba a ƙarƙashin a Medium ɗina, zan soke link. Sannan na yi ƙoƙarin rubuta shi da Hausa, bai rubutuwa da Hausa, shi yasa na bar shi da Turancin shi, na rubuta shi a haka nan. Kasantuwa wata kalma ba su da zan fassara ta ba, za a samu matsaloli, shi yasa kuma na ba da wannan misalin da wasu misalai dama. Wannan shine ƙarshen wannan ainihin darasin namu. In Allah da gaba za mu ɗauko misali mai faɗi wanda duk za mu ɗora wannan abubuwan gaba ɗayansu. Nake ji zan ɗauki misali kawai na bankin ka gane za ka cikin account ɗinka na banki by Python, ka cikin balance naka na banki by Python. In dai ka ɗora ainihin information ɗinka gaba ɗaya, digital information ɗinka ka ɗora su daidai, to in Allah da zai fidda maka insha Allah. Za mu ƙoƙarin yi haka nan, za mu kawo su.